Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 34. Ko da kawu Iro ya dawo, Gwaggo turke shi ta da faɗin, "Ibrahim, wai shin meye sana'ar wannan yaron ne?" Ya ce, "Gwaggo, wa kike nufi?" Ta ce, "Aminu mana." Murmushi ya ce, "Siyar da tufafi ko kuwa ne iri ne? Shi ne sana'arsa, aƙalla yana da rumfuna sama da biyar a Kantin Kwari. Kuma akwai wani babban kamfani da suka buɗe a China suna sarrafa auduga, ai bai fiye zama a gari ba." Ta ce, "Ko da na ji, duba ka gani irin uban lefen da ya Allah don Allah mutane sai gulma suke shigowa, mu ba kuɗi muke so ba, albarka aure muke buƙata." Murmushi ya ce, "Gwaggo kenan, ai mutane dama ba za ki raba su da wannan gulmace gulmacen ba. To duk dai wanda ya shigo da sunan ganin kayan lefe sai ku nuna masa shine abin da ya dace." Ta ce, "To Allah ya kyauta dai ya kuma rufa asiri." Ya amsa da amin ya rabbi. Ta ce, "Yanzu sati nawa kuka ɗiba ne domin ɗaurin aure?" Ya ce, "Kwana 7 ne, rana ita yau." Ta ce, "To Allah ya nuna mana." Ya amsa da amin, yana kuma ƙoƙarin barin gurin. Ta ce, "Ɗazu da safe kuwa Khalid ya ce yana kan hanya zai zo gobe ko jibi, wai za su tafi America su yi wasa." Ya ce, "Gwagwani fa bana son yaron nan da wannan harkar, kafirci ne tsantsagwaransa." Ta ce, "Ibrahim, ni ma bana so, to ya zami idan ya kasance a nan abincinsa yake?" Ya ce, "Dole idan ya zo na zauna da shi, domin bana tsammanin zan bar shi ya koma Lagos ɗin nan, bare ya tafi wata uwa duniya America. Buga ball da kuma Turawa ya haramta." Ta ce, "Ai ko ba da Turawa ba ma, mu buga ball a ko ina ne bai halasta ba, kamar an tozarta ahalin gidan Annabi ne." Ya ce, "Gwaggo, ai ba kama ba ne, gaskiya ne. Duk wanda ya buga ball kamar yana buga kawunan shirafa'u jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin yasa idan ya dawo zan zauna da shi akan al'amarin." Ta ce, "To shikenan, Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da amin tare da barin gurin. To ko da Hauwa ta zo ganin kayan lefen, ita ma sai da ta mamaki, musamman ma ta ga set ɗin gold har biyu, da ƙirar Saudi da na Dubai. Ta dinga mamaki al'amarin, tana girgiza kanta. Ta kalle ni da faɗin, "Ke dai Sa'ida ƙashinki na manyan mutane ne, duba dan Allah, lefe sai ka ce na 'yar gatan budurwa." Murmushi na yi kawai dai na ce, "Hawwa'u kenan, ni wallahi yanzu duk ba wannan ne a gabana ba. Burina kawai na ga na zauna kalau a ɗakin aure na, ba don bana so da ƙurciyata a dinga lissafa min aure. Ina kuma addu'a akan Allah ya sa an yi kenan." Ta ce, "Ki daina wani waswasi da zancen zuci, insha Allahu baki da matsala da Amin, tunda yana son ki zai kula da ke kamar yadda kike buƙata." Wannan kalaman nata suka sanya ni na ji sanyi a cikin zuciyata. Sai kawai muka shiga tattaunawa yadda al'amuran bikin zai kasance. Ya kama saura kwana 3 ɗaurin aure, Khalid yadda a garin. Ni a lokacin ma bana gidan, ina gidan Hauwa tare da masu gyaran jiki. Kawai na ji kira ya shigo wayata ta ɗana. Da na duba ne sai na ga nambar Gwaggo ce, amma kuma ina ɗaga wayar na ji muryar Ummatu tana faɗin, "Sa'ida, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ga Kali a kwance yana aman jini." Gabana ya dinga buga, na ce, "Ummatu, ban gane maganar ki ba." Tana kuwa ce, "Ai dama ba za ki gane ba, tunda buƙatar ki ta biya. Ni dai idan kika yi sanadiyar mutuwar yaro na, Allah ya isa." Kafin na ce wani abu ta kashe wayar. Jiki a mace na kalli Hauwa da ke kallo na, ce, "Wai Khalid ne ya dawo ke aman jini?" Da sauri ta ce, "Aman jini kuma?" Murya na rawa na ce, "Eh." Ta ce, "Sa'ida, me ya janyo masa haka to?" Cike da mamaki nake kallanta, na ce, "Haba Hauwa, ya kike tambayar kamar baki san komai ba?" Ta ce, "Ashe dai har yau bai haƙura ba." Na ce, "Gashi nan kuwa, maybe ma ɗaya da ya samu labarin auren ɗaura aure na al'amarin ya afku." Ta ce, "Kai, gaskiya nan yara yana nacin son ki. Haba, ai ya dace a ce ya haƙura, kuma tun da dai yanzu kin yi masa nisa gabaki ɗaya ma, ke jinin ki bana gabaki ɗaya ma, ke jinin ki bana ba na ƙananan yara ba ne, sai ya haƙura kawai." A saye na ce, "Zai haƙura ai, yaron mugun naci ne da shi. Bayan abin da yake buƙata ya samu a gurina, to menene na kuma kulafuci?" Kallo na ce tana neman ƙarin bayani a magana ta. Na share maganar ina ƙoƙarin miƙe tsaye. Yarinyar da ke sa min salatab a kafata ta ce, "Anti, ya za ki tashi kuma ki zauna a ci gaba da saka salatab ɗin, kada ya sha iska mana." Ina ƙoƙarin sa hijabi na nace, "Mai sura, bana tsammanin zan zauna zaman kunshin nan a yanzu, zan je na duba halin da ɗan uwana yake a ciki." A saye ta ce, "To anti, Allah ya bashi lafiya." Hawa ta kalle ni da faɗan, "Amma za ki dawo ko?"
Na ce, "Wataƙila zan dawo idan hali yayi." Ta ce, "To shikenan, Allah ya sauke." Babu cikakkiyar natsuwa a tare da ni na amsa da amin, na gode. Jakata na ɗauka da sauri na kama hanyar fita. Yanda na ga sun masa rumfa ya sa gabana ya tsananta faɗuwa. Murya na rawa na kira sunansa yana kwance akan katifa idan sa a rintse. Jin muryar ta ne yasa da sauri ya buɗe idanunsa. Saurin sun koyar da kaina ne haka. Kawai na ji ina jin nauyi da kuma kunyarsa. Motsa bakinsa yake yana so ya yi magana, sai ya fasa. Ya mayar da idonsa ya rufe kawai, sai ganin hawaye muka yi yana sauka a cikin bisa kuncinsa. Zuciyata na ji ta kare ga baki ɗaya. Muryata na rawa na kalli Gwaggo da ta yi firkai-firkai. Hawaye duk ya bushe a fuskarta. Na ce, "Gwaggo, mu tafi asibiti da shi mana a duba shi sosai. Ina aman jinin da yi?" Ina magana ina bin tsakar gidan da kallo. Ta ce, "Sai kawai mu zauna zaman jiran ki? Ai tuntuni muka je asibiti muka duba shi, suka duba shi, suka kuma bashi magani. Aman jini kuma an wanke, domin ke baki sa a yi miki ƙarya ba." Na ce, "Gwaggo, me ya kawo wannan magana? Ai ni ma ba ƙaryatawa ne ba." Ɗauke kanta ta ta ci gaba da yi masa fifita da maheci hannunta mafecin hannunta. Tsakin Ummatu na ji a kaina kafin na juyo ta bar gurin tana surutai. Girgiza kaina ne na sa hannu na goge hawayen da suka zubo mini. Ta ce, "Sa'ida, ai kuka yanzu kika fara, tunda baki da tausayi sai Allah ya saka wanda za kika zalunta." Shiru ne mata na kuma mayar da hankali na kansa. Har yanzu idon sa a rufe yake, murya na rawa na kira sunansa. Shiru ya bai amsa min ba. Na sake kiran sunan nasu tare kuma da kama hannunsa. Da mugun sauri ya fisga hannunsa ya buɗe idanunsa yana kallona cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ba na buƙatar ganin ki, Anti Sa'ida. I hate you, I hate you. Na tsane ki, ba na son ki, sai kin ga sakamakon abin da kika yi min. Ki je ki auri duk wanda zaki aura, ni kuma zan mutu da son ki a cikin raina." Yana magana yana tari da riƙe ƙirjinsa. Gwaggo duk ta gigice tana rirriƙe shi cikin dauriya. Na hau katifa sosai ina ƙoƙarin riƙe shi kamar walƙiya. Ya juyo a zazzafe ya haɗe ni, ya hankaɗe ni, na faɗa a ƙasa gurin. Da hannu yake nuna ni yana so ya magana, amma kutun baƙin ciki ya hana shi. Kawai sai jini su muka gani ya ambaliyo daga bakinsa. Ihu na kurma a kiɗime na sake hawa katifar, na kamo shi gefen hijabi na na saka ina goge masa, ina kuka wurjanjan. Na kalle shi da faɗin, "Kala, ashe da gaske ne? Me yayi zafi Khalid? Kada ka kashe kanka, don Allah ka yi tawakkali ka ci gaba da neman zaɓin Allah." Zafafan hawaye ne suka sauka akan kumatun nasa. Hannu na rawa na dinga goge masa ina kuka da faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, ka bar wa Allah lamarin nan. Khalid, ka daina aman jini, kada ka samu cikin masifa." Gwaggo da tausayinsu ya ishe ta sai ta miƙe jiki a saɓulme ta shiga ɗakinta tana share hawaye da addu'ar da ɗauki neman ɗauki daga Allah. Rarrashinsa na ci gaba da yi ina kuma shafa kanshi da bayansa gabaki ɗaya ya lafke a jikina, sai ajiyar zuciya yake saukewa. Nauyinsa bai dame ni ba, ni dai burina ya yi min magana. Ya ja bakinsa ya shiru idonsa a rufe, sai sake sakin jikinsa yake a jikina. A hankali na kira sunan nasa, ya buɗe idanu yana kallo na. Na ce, "Ka yi haƙurin ko?" Tsira mini kirkitattun idanuwansa ya yi. Na yi tsayi ina karanta abin da yake cikinsu. Babu wata alama da ta nuna ya ɗauki nasihata. Hannuna na turmutsa cikin tarin suman kanshi a saye na ce, "Khalid, komai na rayuwa na tafiya ne da ikon Allah. Duk yadda mutum yake son abu, idan Allah baya son sa da abin, dole ne ya haƙura. Shi yasa ka ji ina cewa ka yi haƙuri ka nemi zaɓin Allah. Ni ba na ƙin ka Khalid, idan Allah ya ƙaddara aure na da kai, duk rashin so na dole ne na haƙura. Don Allah ka kwantar da hankalinka." Ƙuguna ya zagaye da hannunsa, kallonsa na gabana na faɗuwa. "Za ki auri wani ya ƙarasa kwashe min ni'ima ko?" Ya faɗa cikin sarƙewar muryarsa, gabana na wani irin bugawa nake kallonsa. Limshe idon sai ya sake yin release a jikina. "Ba na buƙatar wani banza ya raɓi jikinki, Anti Sa'ida. Ke kuma gashi kina ta basu goyon baya akan hakan. Yanzu me kika hango a tare da wannan mutumin da zaki aura, ko kuɗinsa kike so?" A jiya zuciya na sauke ina ƙoƙarin cire shi daga jikin nawa na ce, "Khalid, me yasa kullum kai baka ɗaukar nasiha? Ka daina barin sheɗan yana tasiri a tare da kai. Aure fa nufin Allah ne." Kansa ya ɗago yana kallo na, na kau da kaina da sauri.
Hannu yasa ya juyo da fuskata yana kallo na ce, idan na tafi Amerika na tafi kenan, ba zan dawo ba. Tunda kin ce na fita daga rayuwarki, na fita har abadan, zan barki ki zaman aure. Hawaye suka ƙwace min, na ce, kada ka yanke wannan hukuncin Khalid. Amerika ba gurin zama bane ba. Kada ka biyo sharrin zuciya ka jefa mu a cikin masifa. Murmushi mai ciwo ya ce, zamana a Najeriya babban jidali ne. Ba na tsammanin zan iya barin ki ki zauna kalau a gidan aurenki. Idan ne nesa sai kin fi samun kwanciyar hankali. Sosai nake hawaye ina kuma girgiza masa kai. Hannu yasa yana goge min hawayen. Muka kura juna ido, haka kawai nake jin mugun tausayinsa na ratsa ni. Kali yana masifar suna, babu shakka da magana aure na da Aminu ba ta yi ba, ba ta yi nisa ba, zan iya haƙura na aure shi ko ya samu natsuwa, ko dan ya samu natsuwa. Sai dai kash, lokaci kaɗan ne ya rage a ɗaura min aure, ba na tsammanin zan iya watsa mijin mahaifiyata, watsa masa ƙasa a idanunsa. Salamu alaikum, salamar da muka ji ne ita ce ta sanya muka dawo natsuwar mu. Baito ce da Jamila suka shigo gidan. Baito sakin baki ta yi tana kuma kallon mu tare da tallafa haɓarta. Ita kuwa Jamila ido jajir ta wuce gurin ummatin fu kamar tashin iska. Ƙoƙarin cire kansa nake yi daga kan ƙirjina, yana sake lafiya a cikin jikina har da sa hannu da zagaye ƙuguna. Baito ta shiga tafa hannuwanta tana faɗin, iko sai Allah, Kale, wani irin iskanci ne wannan? Ashe da ma rashin lafiyar naka na ƙarya ne, aka je har gida aka ɗaga mana hankali. Ina ƙoƙarin magana Gwaggo ta fito daga ɗakinta. Ganin Baito a tsaye a kanmu tana kuma surutai yasa ta ce, a'a Baito, kada ki daga, kada daga shigowarki ki yi wa yara ƙazafi. Shem, me kika ga shigo kika tarar suna yi da har kike farfadar maganganar da bata dace ba? Kallonta ta yi cikin kumfar baki ta ce, na shigo na tarar da su rungume da juna. Ki ce kada na yi musu ƙazafi? Ki duba fa ki gani, har yanzu yana kwance a cinyarta. Shin me hakan yake nufi? Gwaggo ta juyo tana kallon gurin da muke, babu kuzari a tare da ni. Na ɗauke kansa daga cinyata na miƙe na shiga ɗaki, raina a masifar ɓace da abin da bai ta zo tana yi. Gwaggo ta ce, saboda kawai tana rarrashinsa a matsayinsa na ɗan uwanta sai ki fassara al'amarin da wata manufa. Baito, kada ki ce za ki watsa min zuri'a, domin ni kaf ahalina babu mai mugun hali. Baito na ƙoƙarin magana ya ɗaga mata hannu a kasalance ce, Baito, dan Allah a bar maganan nan, ta isa haka. Babu wani mugun abu da muke yi da antina, kada ki mana mummunan fassara. Ƙofa ta da faɗan, ai shikenan Khalid, tunda ka mayar da ni shashasha. Na ga abu da ido na amma ka ƙaryata ni. Shiru yayi mata, ransa kuma duk a dagule. Ya tsani rashin fahimta irin na kakar tasa. Baito ƙofar ummatin ta nufa tana surutai. Gwaggo ta ja tsakinta da faɗin, duk wani sharrin ku sai dai ya koma kanku. Baito tana ji bata tanka mata ba saboda ta riga ta san duk masifar ta gwaggo ta dame ta ta shanye. Kallon sa da faɗin, Khalid, ya jikin naka? Kansa na kallon ƙasan katifa ce, da sauƙi gwaggo, wanka nake so na yi ko na ji daɗin jikina. Ta ce, to bari na ɗora maka ruwan zafi kai wanka sai ka sha magani ko? Ya ce, to shikenan gwaggo, na gode. Da sauri ta nufi kicin ɗin domin ta hura wuta. Gefen gadon gwaggo na zauna kawai na tsira wa guri guda ido. Gabaki ɗaya na rikice, na rasa wani irin tunani zan yi. Hakikanin gaskiya lamarin Khalid ya yi masifar tsaya min a rai, kuma ban taɓa tsammanin cewa son da yake min ya yi girman haka a cikin zuciyarsa ba. Aman jini, gaskiya na tsorata sosai cikin zuciyata, na ji ina tausaya masa domin Allah ya jarabce shi da san a buga shi, kuma ga dukkan alamu ba alkhairi ne a tare da shi ba. Da zai yi haƙuri, ya yi tawakkali, ya mayar da al'amuransa gurin Allah, sai ya yi masa kyakkyawan tukuici. Amma ga baki ɗaya ya kasa haƙura da ƙaddarar, gashi kuma yana nema ya janyo kansa mummunan ciwo. Hawaye na goge ina girgiza kaina. Lokaci ya ƙure, maganar aure na da ya Aminu ta yi nisa, saura ƙanƙanin lokaci, babu yanda za a yi na zo da wata maganar. Dole mu haƙura mu bar wa Allah ikonsa. Amma dole a cikin 'yan kwanakin da suka rage min na saki jikina da yaron nan, na rarrashe shi ya kwantar da hankalinsa. Ina ganin idan ne masa haka zai dan samu sassauci. Kin ga Jamila, ki daina kuka da damuwa. Na faɗa miki matuƙar ni na haifi Khalid to ba zai auri wannan tsohuwar guzumar ba. Duk wani abu da suke yi ɗaurin gindi suka samu a gurin waccan tsohuwar, kuma na lokaci ne kaɗan ne, tunda ai saura kwana 3 a ɗaura mata aure. Kin ga ko Khalid ko ya ki ko ya so, dole ya haƙura da ita. Jamila ta share hawayen fuskar ta, murya na rawa ta ce, Allah Ummatu, baki ji yanda zuciyata take zafi ba. Na rasa abin da yake min daɗi.
Ya Khalid duk ƙurciyarsa da wayewarsa ya rasa wacce zai makale mawa sai sauran maza a makaranta fa kullum cikin bin ofis don malamai take suna aikata masha'a. Baita ta karabta ce, ai ai gashi nan shi ma tana lalata shi, ai gashi nan shi ma tana lalata shi. Yaro ba shi da lafiya ta rungume shi a ƙirjinta. Na yi magana kakar tasu ta ɗaure masu gindi saboda rashin mutunci ko. Wallahi Rabi, tun wuri ki tashi tsaye akan ɗanki, dan matuƙar kika zauna kina zuba ido akan duk abin da yake faruwa, to za ki ɗora hannu aka saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Umar ta ce, Baito, ki yi shiru kawai da bakinki, ai da ki yi shiru kawai da bakinki, ai da Khalid ɗin da ita mai ɗaure masa gindin duk zan yi maganin nasu. Akwai lokacin da zai zo na nuna mata cewa ni nake da haƙƙi akan ɗana, saboda ni ce uwarsa, ni na haife shi, na yi wahala da shi, babu wacce ta isa ta yi min iko akan iko na. Wallahi akan haka sai dai duk abin da zai faru ya faru. Baita ta ce, kamata ma yayi ma ki ci gaba da neman taimako gurin malamai, don dole sai ana sa miki hannu a cikin al'amarin naki idan kina so ki ga daidai kenan. Umar ta shiga bin ɗakin nata da kallo, tana kuma neman abin da za ta ɗaga ta siyar. Baito, yawon malamai sai kana da kuɗi, kina dai kallo. Yanzu bani da ko katifa, a ɗan dandanyen ƙasa nake kwanciya, sai dai idan Samiru na zan siya. Bai ta ce, to miya a ciki don kin siyar da katifa da kuma Samiru? Ai da ma kafin buƙata tafiya dole sai an sha wuya. Saboda haka wannan karan kawai idan mun je gidan malamin za mu sa a yi musu farraƙu ne, ma'ana a raba shi da kakar tasa, haihata haihatar. Jamila ta ce, eh Baito, abin da za ku yi kenan. Sannan don Allah ni ma idan kun je ku sa malami sa masa soyayya ta a cikin zuciyarsa. Baito ce, kada ki damu Jamila, zan nema miki taimako, kuma ki kwantar da hankalinki. Khalid kamar ya aure ki ne ya gama. Jamila murmushin jin daɗi ta da faɗin, nagode sosai Baito. Motsin shigowar gwaggo gurin ya sanya suka yi shiru da bakin nasu. Gwaggo ta ce, Rabi, kina ina ne? Ki buɗe min ɗakin Khalid, zan ɗaukar masa kayan sawa yayi wanka. Ummatu da sauri ta fito daga ɗakin tana faɗin, Gwaggo, shi ba zai shigo yana sa kayan da kansa ba, sai kin zo kin ɗaukar masa, ni bani da makullin ɗakinsa. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.